Dan Ramalan Yero ya fita jam'iyya, ai mu mun ba fa san irin su tafi, tunda ba masu taimakon jam'iyya bane, dan irin su dama sun tare mu wasu wuri.
To yanzu dan ya ce shi ya haƙura ya batta, menene kuma laifi? Shi ba su ga abin da suka masa da cin mutuncin da suka yi masa ba. To Allah ya mutum ne mai biyayya da mutunci da sanin ya kamata.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Muktar Ramalan Yero ya ce ba za a bar shi a baya ba, domin kuwa tuni ya balle daga jam'iyyar adawa ta PDP zuwa jam'iyyar tsintsiya wato APC a nan jihar Kaduna. Jam'iyyar PDP ta ce ko dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ceto 'yan Najeriya daga halin da suka shiga, ko kuma lamura su ci gaba da rincaɓewa. Yayin da a can Kano ta Dabo Tumbin Giwa kuwa jam'iyyar nan mai kayan marmari ce wato NNPP ke ci gaba da farautan 'ya'yan jam'iyyar APC. To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. To kafin shirin ya ci gaba, sai na labaran siyasar Najeriya. Gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun kira da a kafa rundunonin 'yan sanda na jihohi a ƙarƙashin wata doka da za ta hana yin katsalandan daga dukkan matakan gwamnati. Sun jaddada hakan ne a wurin wani taro da suka yi a ranar Litinin a Abuja, babban birnin tarayya. Taron ya kuma tattauna yanayin da ƙasar ta tsinci kanta game da wahalhalun da mutane ke fuskanta ta fuskar tattalin arziki da kuma tsaro, inda suka buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa wajen bullo da wasu shirye-shirye da za su haɗa da duka ɓangarorin gwamnati don samar da mafita mai ɗorewa. Gwamnonin na PDP sun kuma sha alwashin ci gaba da taka rawar da ta dace domin samar da tsaro ga al'ummar su, abinda a cewar su yasa suka jaddada buƙatar kafa 'yan sandan jiha. Taron ya kuma koka kan karewar darajar kuɗin ƙasar wato naira, inda suka nemi hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki matakan da suka dace domin magance matsalar. Haka kuma sabon rikici ya ɓarke a jam'iyyar Labour Party, yayin da Mrs. Oluchi Opara ta buƙaci Julius Abure, shugaban jam'iyyar na ƙasa, da ya bada ba'asin yadda aka kashe kuɗaɗen jam'iyyar. Kuɗaɗen sun haura sama da naira biliyan 3.5 wadda aka samu daga sayar da fom da sauran ayyukan tara kuɗaɗe domin zaɓen 2023 da ya gabata. Miss Opara, wadda take ma'ajin kuɗin jam'iyyar ta ƙasa, ta bayyana buƙatar hakan ne a yayin ganawa da manema labarai a Abuja a ranar Litinin ɗin nan. Ta bayyana cewa tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023 shugaban ya ki ɗaukar ƙwararan matakai da yin binciken yadda aka tafiyar da kuɗaɗen jam'iyyar. Haɗakar ƙungiyoyi masu goyon bayan jam'iyyar APC ta bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da manufa mai kyau ga 'yan Najeriya. Farfesa Muhammad Kailani shine shugaban gamayyar, ya shawarci 'yan jam'iyyun adawa su yi amfani da dukiyarsu don ceto 'yan Najeriya daga talauci da suke ciki. Kailani har ila yau ya yi kira ga 'yan Najeriya su baiwa shugaban ƙasan haɗin kai da goyon baya domin ya samu cimma manufofinsa na alkhairi a gare su. Sun kuma yi kira ga jagorin jam'iyyun adawa da su yi amfani da dukiyarsu don tsamo 'yan Najeriya daga ƙangin talauci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa a cikin shirin Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa, shirin da ke baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da zagi ko ƙetare iyaka ba. Kuma shirin na kawo muku batutuwan da suka shafi fagen siyasar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Shirin Kowa ya ɗibo da zafi zai riƙa zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da kuma Juma'a da ƙarfe 8 na dare a kafafenmu na YCMC Media Kaduna Najeriya da ke yada shirye-shiryenta a Facebook, YouTube da kuma TikTok. A yau shirin zai fara ne da batun sauyin sheka, inda ko a jiya ma tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma Dallatin Zazzau Alhaji Mukhtar Ramalan Yero ya arce daga jam'iyyar adawa ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a nan jihar Kaduna. To sai dai wannan mataki na tsohon gwamnan ya haifar da kumfar baki daga wasu da suka kasance masoyan shi ne na gaskiya. Daga cikin su akwai irin Alhaji Shehu Yobe, cikakken ɗan jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna kuma na hannun daman Mukhtar Ramalan Yero. Ya ce wannan bai zo musu da mamaki ba, domin kuwa ai daman APC ta jima tana farautarsa, su ma ba su da abin yi illa su yi biyayya ga jagoran nasu Muktar Ramalan Yero.
Da ɗan jam'iyyar PDP ne, a yanzu Allah ya taimake mu mun fahimci gaskiya inda take, mun koma cikin jam'iyyar APC mai albarka. To alhamdulillah, mun ma Allah godiya. Da muna ta addu'a, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. To Allah ya taimake mu, mai gidanmu jagora ne na gari, tsohon mataimakin gwamna, tsohon kwamishinan kuɗi, tsohon gwamna a jihar Kaduna. Kuma da alfarma Annabi Muhammadu akwai target na gaba da muke da shi.
To wannan jam'iyya an Allah ya da sanadinta za mu taka wannan state wanda kuma suke ganin sai da su za a yi. To yanzu mun tafi mun bar su su yi duk abin da suke ganin za su iya yi a jam'iyyar. To kuma daman Dallati shine mai jam'iyyar, shine mai jama'a jihar Kaduna. To muna ma Allah godiya da ya nuna mana rana, kuma mu mun bi shi da magoya bayan shi dukka mun bi shi, kuma mun karɓi shahadar Dallatu.
Amma baka ganin cewa mutane in dangwale suna koka akan halin da jam'iyyar APC suke cewa ta sa su a ciki?
A su inda sun fahimci halin da ƙasar take ciki da yanda take, to ya da ci gaban da jam'iyyar APC ta gaji fa. Sunan shugaban ƙasar mu Ahmed Bola Tinubu, sunan gwamnan mu Muhammadu Sani. To duk in kana musulmi ka ki Muhammadu, wa kake so ka bi? To muna bin waɗannan mutanen sawu da kafa, muna mu ɗin Dallatu sawu da kafa, muna fatan Ubangiji ya sa wannan abin ya zama na alkhairi a Najeriya da jihar Kaduna gaba ɗaya.
To wanda kake kira ga al'umman jihar Kaduna gaba ɗaya domin ganin sun goya ma wannan tsohon gwamnan Kaduna da ya koma APC?
To ai shi da jama'a shi ya tafi. Ai yanzu kawai abin da muke fata mu ga tsarin da ake so a yi, amma ai shi Dallatu ba shi ya tafi, da shi da jam'iyyarsa da magoya bayansa sun tafi, sai ma mu local government da suka tafi nawa da suka tafi. So da haka muna mai fatan alkhairi, muna godiya ga mai gida da ya nuna mana wannan hanyar mai bullewa kuma muka bi ta.
Amma kana ganin wasu na cewa wai kamar butulci ma jam'iyyar PDP.
A'a, Dallatu bai butulci ba. Ai Dallatu shekara 8 yayi yana bin jam'iyyar PDP, shekara 8 suka yi suna mai zagon ƙasa, shekara 8 suka yi mai yana haƙuri da su. To yanzu dan ya ce shi ya haƙura ya batta, menene kuma laifi? Shi ba su ga abin da suka masa da cin mutuncin da suka yi masa ba. To Allah ya mutum ne mai biyayya da mutunci da sanin ya kamata, shi yasa ya kawo har yanzu kuma jam'iyyar APC ta nemi Dallatu, ba Dallatu nemi jam'iyyar APC ba.
Yobe cikakken ɗan jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna kuma na hannun damar Mukhtar Ramalan Yero ke nuna goyon bayansa ga matakin tsohon gwamnan jihar Kaduna na ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Shi kuwa Isiya Mai Aski ya bulla cikin shirin ne yana mai kumfan baki, inda ya ce ba su ji daɗi ba da wannan lamari na ficewar Ramalan Yero a cikin jam'iyyar su ta PDP, amma kuma idan APC ce da kanshi zai barta ya gane gaskiya, lokaci ne kawai za su bashi.
Da farko ni ina ma Allah godiya, a godiyan da nake ma Ubangiji da Allah ya ba mu iko muka waye gari muga Ramalan Yero ya ba jam'iyyar PDP. Dalili na kuwa na faɗan haka shine a tarihin siyasan jihar Kaduna babu wanda ya tsinci ya tsuntuwa ya ɗauki mulki a banza a wofi irin Ramalan Yero. Bai taɓa fitowa takara ba, a banza ya tsinci mulkin jihar Kaduna, amma an waye gari Ramalan Yero baya gwamna ya fito takara. Esco suna azumi na talauci ya fito takara, amma abin da ya fito yana gaya ma 'yan jam'iyyar Esco shine su zaɓe shi dan Allah duk wanda zai zaɓe shi. Sannan kuma a gidan siyasan jihar Kaduna, ka je gidan Mr. La, ka je gidan Shehu Sani, ka ga yadda ake taimakon 'yan jam'iyyar PDP, amma yana foma gwamna gidan shi in ka je gwara ma ka je kana azumi dan ya fi maka sauƙi. Haka muka waye gari Ramalan Yero yana tsohon gwamnan jihar Kaduna bai taimaki kowa a jam'iyyance ba, kuma shine wanda ya tsinci mulki a banza a wofi. Waye yanzu kuma an zo wai shine wai har 'yan jam'iyya. To dan Ramalan Yero ya fita jam'iyya, ai mu mun ba fa san irin su tafi, tunda ba masu taimakon jam'iyya bane, dan irin su dama sun tare mu wasu wuri, ko ba haka ne? A ko wanda suke so su shigo kuma an tare musu wuri.
Me yasa a baya a yanzu kuma bayan da ya fice daga jam'iyyar kuke faɗa haka?
A wannan lokaci shine natsuwa irin nashi da kamala. Kai bari in fito in gaya maka bai cancanci siyasa ba Ramalan Yero. Yawwa, dalili na bai cancanci siyasa ba, ai kurma ne a siyasa. Akwai kalaman da ya faɗe su wanda siyasa ce ta sa ya faɗa. Yau in ya dawo ya ce maka ya canza wancan kalaman, sai mu ce maka siyasa ne. Mu dai abin da jam'iyyar mu ta sani shine muna mai fatan alheri. Can ma da ya tafi zai dawo. Lokacin ma da ake munna shiga jam'iyyar APC bai shiga ba, sai lokacin da ake gudunta, kowa na fama da wahala, ana fama da wahala, sannan ka fito wai ka ce ka tafi jam'iyyar APC. Kana kallo zaɓe ne aka zo na cike gurbi, kana kallo da aka ma jam'iyyar APC, sannan kai yanzu ka zo da mutuncinka da komai da kamala ka ce ka tafi jam'iyyar APC. To mu babu da zamu ce mishi rashi dai babu daɗi, raguwa a cikin al'umma ko cikin jam'iyya babu daɗi, amma mu bai taimaki jam'iyya ba.
Baka ganin cewa akwai babban barazana ficewar shi daga jam'iyyar PDP? Ba ganin cewa babban rashi ne a jihar Kaduna?
Babu barazana kwata-kwata, saboda dama da ya taimaki jam'iyyan ko ya taimaki 'yan jam'iyyan, sai mu ce maka akwai barazana. To ko ɗaya ka gaya mun yaransa guda ɗaya a siyasa a jihar Kaduna, guda ɗaya ni na baka, ka gaya mun ka ce ga babban yaron Ramalan Yero wanda yake tafiya ta jam'iyyar PDP ya dogaro da Ramalan Yero, ko guda ɗaya babu.
Isiya Mai Aski kenan ke tsokaci akan ficewar Ramalan Yero daga PDP zuwa APC. To shi kuwa matashin ɗan siyasa mai fashin baki kuma ɗa a cikin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Comrade Abdul Bako, ya ce sun yi na'am da samun Ramalan Yero a jam'iyyar duk da cewa ya makara wajen shigowa.
Eh to gaskiya abu ne da muke maraba da shi, saboda mutum mai nagarta irinsa bai kamata a ce yana cikin gurɓatattu ba. So ya zo inda ya kamata da shi, sai dai ya zo a latti.
Dan mun so haka ne tun 2015 saboda ya ba da gudunmawa da ya kamata, amma har yanzu muna fata zai abin da ya kamata, sannan zai ɗibo duk jama'ansa a zo a ba da gudunmawa don ci da jihar Kaduna gaba.
An hangi wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da ya bari suna cewa Ramalan Yero ba wani abu ba ne a cikin jam'iyyar. Ya kake gani wannan jawabin nasu yayi?
Gaskiya ba gaskiya ba ne wannan magana, domin makaho da ya rasa ido ya ce ido na wari. So ba yadda za a yi zakakuri irin sa ya fita a waje a ce ba komai ba ne. A'a, komai ne, kawai dai ana bakin ciki ne ba yadda za su yi, shine abin da ke faruwa, amma ba wai a ce ba wani abu ba ne, ba gaskiya ba ne gaskiya.
Kana ganin cewa wannan gagarumin ci gaba ne ga jam'iyyar taku?
Sosai, ci gaba ne da duk wata jam'iyya za ta so a ce yana cikinta, dan ina ji a jikina cewa ko da Democrat na America ne ya shiga za su yi alfahari da cewa zakakuri mai kishin talakawa zo ciki, balle kuma jam'iyyar mu ta APC, Democrat na Afirka. Kiran mu a gare su shine su duba ci gaban jam'iyya, ci gaban al'umman ƙasa gaba ɗaya, ba wai abin da za su samu ba. A duba mai jama'a, mai al'umma za ta samu, yadda za a ci da ƙasa gaba, a zo a haɗa kai a tafi tare shine.
'Yan Najeriya suna ta ƙorafe-ƙorafe ga gwamnatin ku na APC tun daga matakin ƙasa cewa ana cikin matsin rayuwa na rashin samun sauƙi yadda kayayyaki suka tashi. Me za ka ce a wannan ɓangare? Ana ganin cewa gwamnatin ku ta APC ta fi gaza.
Ito gaskiya inflation ya yawa a ƙasan, kuma ba ƙasa ba ne, is a global necessity duka. So ya kamata gwamnati ta dage ta yi abin da ya kamata, saboda tun ana iya kare ta kada a kai matakin da ba za a iya kare ta ba. Muna kira ga gwamnati da ta dage a yi mai yiwuwa domin a sauƙaƙa rayuwa ga mutanen ƙasa.
Su ma wasu daga cikin al'ummar jihar Kaduna sun tofa albarkacin bakin su akan matakin na tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Sunana Nafiu Abdulhamid daga garin Ɗandaura, Kaduna State, Kaura Local Government. To gaskiya mu muna cikin baƙin ciki da kunci sakamakon wannan fita nashi. Saboda dama muna ta hango waraka ne a samu canji a ƙasa, sakamakon mu dai ba za mu ce mu yan PDP ba ne, amma dai muna son mu samu waɗanda za su yi mana adalci ne a ƙasa. Idan aka buga aka buga aka ga wannan jam'iyya ta nemi ta kai mu ƙasa, Allah ya kuɓutar da mu, to sai a samu a canza ta. To amma idan kuma aka ce irin zakakurai irinsa suna tashi daga jam'iyyar wata jam'iyya suna komawa wancan, to ƙara ƙarfi za ta yi, kuma mu ba daɗin ta muke ji ba fi sabilillahi.
Sunana Mustapha Muhammad, ni ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Mai kayan marmari.
Mai kayan marmari. Eh to, abin da zan ce kawai, Allah ya sa hakan ya zame mana alheri mu 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
Sunana Muhammad Lawan. Gaskiya tsakani da Allah ni dai ban ji daɗi ba, saboda Dallatu mutum ne wanda ya yi mulki a cikin jam'iyyar nan namu, mun ji daɗi. Tsakanin da Allah ni dai a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP ban ji daɗin komawan shi ba, amma da yake ra'ayinsa ne, to Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Ito wannan dai ra'ayin shi ne na siyasa, kuma kowa san dama siyasa kasuwa ce, ta kasuwar buƙata ce. To buƙatar shi ce ta kai shi, watakila ya hango wani nasara ne da zai iya samu a nan gaba, ko wani takara da za a iya bashi, ko wani abu dai na mukami, abin da ya sa ya koma kenan. Watakila kuma ya samu nasara abin da ya kai shi, watakila kuma ba ya samu ba, don wasu da yawa sukan tashi daga inda suke su koma wani waje, daga baya kuma inda suka koma ya ƙone, inda suka baro kuma Allah ya raya shi. To ba za mu iya tantance ko me zai faru ba, sai dai abin da Allah ya kaddara.
Wasu daga cikin al'ummar jihar Kaduna kenan ke tofa albarkacin bakin su akan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Ramalan Yero daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. To masu sauraron mu, da haka shirin kammala yanzu kuwa, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na kafar YCMC Media Kaduna Najeriya, sai abokiyar gabatar da shirin Fatima Ahmad Mahuta, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun wasu shirye-shiryen.